أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الإظهار. Akwai hukunce-hukuncen nunu sakina guda huɗu da aka lissafa a baya, ahkamun nunu sakina. Akwai al-izhar, akwai al-idgham, akwai al-iqlab, akwai al-ikfa. To shine zai ɗau guda ɗaya a ciki sai ma bayani, shine zai ɗau izhar. Ya ce awwalan al-izhar, ce na farko shine al-izhar lugatan al-bayan, bayani. Idan aka ce al-izhar a yaren Larabawa shine al-bayan. Sannan wasilahan huwa ikhraju kulli harfin min makharijihi min ghairi gunnatin wa hurufuhu sittatun wa hiya. Yace wasilahan, idan aka ce abu wasilahan shine a wurin malaman abin. Akwai malaman tajwidi, malaman nahawu, malaman qur'ani. To idan aka ce wasilahan a wurin su me ma'anar wannan abin? To wannan a wurin malaman tajwidi shine ya ce huwa ikhraju kulli harfin, shine fitar da kowane harafi min makharijihi, daga mafitarsa, min gairi gunnatin, ba tare da gunna ba, wa hurufu sittatun wahiya, hurufansa guda shida ne, su ne alifun, ha'un, ainun, ha'un, gainun, ha'un. Wayannan su ne huruful izhari guda shida. Majmu'atun fi awail kalimati darafi hadal bait, sai tattara sai ya hada ma wani baiti dan mi ka samu sauƙin gane su ko ka samu sauƙin tuno su. Idan aka ce ma harufan tajwidi guda nawa ne, sai ce akhi haka ilman hazahu gairu khasirin. Ma'ana idan ka tuna kalmar wannan baitin aki, sai ka ɗau a ta farko tana daga cikin huruful izhari. Haka shi ma sai ka ɗau ha babba tana daga cikin huruful izhari. Ilman sai ka ɗauki ainun tana daga cikin huruful izhari. Hazahu ha'un tana daga cikin huruful izhari. Gairu sai ka ɗau gainun tana daga cikin huruful izhari. Khasirin sai ka ɗau ha'un tana daga cikin huruful izhari. Ma'ana shine wannan ya ce a wurin yaren Larabci idan aka ce al-izhar lugatan al-bayan shine bayani kawai. Ma'ana kamar misali ka ce azharun shay, yi min bayanin wani abu, duk dai gashi nan da yaren Larabci. Amma aka ce wasu lahan a wurin malaman wannan darasin shine a wurin malaman tajwidi shine suka ce shine fitar da kowane harafi daga mafitarsa ba tare da gunna ba. Shine mai littafi ya kawo baiti, ma'ana da zai sauwaƙe ma ka tuno kalmar haruffan ɗaya bayan ɗaya guda shida. Akai haka ilman hazahu gairu khasiri. To ma'ana duk kowace kalma harafin farko sai ya sa harafin tajwidi a ciki yadda zai ma sauƙin ganewa. Sai ce amsilatul izhar ala nun sakina wa tanwin, misali izhari akan nunu sakina da kuma tanwin. Dama a baya mun san abu biyu ne yake in aka gansa ake cewa nan nunu sakina ce. Kamar misali a ce nuni ɗaurarra ko kuma faɗuwar wasilla, shine min, wannan nunu ɗin da aka ɗaure ya zama nunu sakina. Sami'un, wannan tanwinin ɗin da ake faɗa na ƙarshe in ka faɗe shi zaka ji nunu a ƙarshe. On, wannan nunun ɗin ita ce nunu sakina a ƙarƙashin tanwini. Ya ce linunu sakina, misali izhari a nunu sakina, alhamza, wurin alhamza, man amana, maimakon mai karatu ya ce man amana sai dai ya ce man amana. Maimakon idan ya ce man amana ya ɓata, sai dai ya ce man amana, sabida me? Alifin da ya zo a gaba yana daga cikin harafin da ke cikin hurufin izhari. Sai ya ce misalin shi kuma a tanwin, rasulun amin. Idan mai karatu ya ce Rasulun amin, bai izhari ba kenan, karatu ya ɓaci. Sai dai ya ce rasulun amin. Idan ya zo sai ya wuce, shine ya ce min gairi gunnatin, ba tare da gunna ba zai yi wannan. Sai ya ce misali izhari akan ha'un, man hajara, shine mai karatu ya ce man hajara. Idan mai karatu ya ce man hajara, karatu ya ɓaci, saboda mai nunu sakina ta zo, ha'un tana daga cikin huruful izhari, don haka mutum idan ya zo wucewa zai yi, shine min gairi gunnatin. Man hajara shine izhari. Idan mutum ya ce man hajara, karatu ya ɓaci. Sai misalin shi a tanwin ha babba, fariqan hada, fariqan hada. Mai karatu ba zai ce fariqan hada ba, sabida ha babba tana daga cikin huruful izhari. Sai al'ainun, misalin ainun a cikin izhari, an'amta alaihim. Mai karatu ba zai ce an'amta alaihim ba, sabida me? Ainun tana daga cikin huruful izhari, nunu sakina ta zo, sai ainun ta zo a gaba, wurin ya zama izhari. In mutum ya zo biyawa sai ya wuce, ba zai tsaya ba, ba zai ce an'amta alaihim ba, wannan wrong kenan. Sai dai ce an'amta alaihim. Sai misalin ainun a tanwin, sami'un alim, shine mai karatu ba zai ce sami'un alim ba, idan ya haka bi izhari ba, sai dai ce sami'un alim, shine min gairi gunnatin, saboda me? Nunu sakina ta zo akan tanwin, sai ayin tana daga cikin huruful izhari, da haka idan mutum ya zo biya sai dai ya wuce. Sai gainu, misalin gainu a cikin izhari, min gil. Mai karatu ba zai ce min gil ba, idan ya haka bai izhari ba. Sai misalin shi a tanwin, ma an gadaqa, ma an gadaqa, ba zai ce ma an gadaqa ba, saboda me? Gainin tana daga cikin huruful izhari, kuma ga nunu sakina ta zo akan tanwin, sai dai mutum ya ce ma an gadaqa. Sai alha'u, shine misali ta izhari, man haddallah. Mutum ba zai ce man, ba zai ce man haddallah, in yi haka yayi wrong, sai dai mutum ya ce man haddallah, saboda ha'un tana daga cikin huruful izhari. Sai misalin shi a tanwin, gafurun halim. Mai karatu ba zai ce gafurun halim ba, saboda me? Nunu sakina ta zo akan tanwinin rafataini ko dammataini, sai ha'un tana daga cikin huruful izhari, na haka mutum zai ce gafurun halim, zai wuce, shine min gairi gunnatin. Sai misalin kha'un, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Mai karatu ba zai ce waliman khafa, idan haka ya bata, bai izhari ba, saboda nunu sakina ta zo, kha'un tana daga cikin huruful izhari, da haka mai karatu zai wuce idan ya zo biyawa, shine min gairi gunnatin. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, haka zai yi. Idan ya ce waliman kafa, ya bata. Sai misalin kha'un indal tanwin, yawma idhin khashi'a, ba zai ce yawma idhin khashi'a ba, idan ya haka bai izhari ba, sai dai ya wuce yawma idhin khashi'a, shine tanwin, nunu sakina ta zuwa tanwin kasarataini, sai kha'u tana daga cikin huruful izhari, da haka idan mutum mai biyawa ya zo sai ya wuce.
Wassalamu alaikum warahmatullah.